Gagarumar gobara kenan da ta tashi a jihar Kano da safiyar wannan rana ta Litinin 8 ga watan 1 na shekarar 2024. Kamar yadda kuke gani, yadda gagarumar gobara ta tashi kenan tare da cinye wurare daban-daban da ya haifar da asarar dukiyoyi, ciki har da asarar rai. A wannan safiya, wannan gobara dai ta afku ne a unguwar Wailari kan titin zuwa Na'ibawa da ke karamar hukumar Kumbotso a jihar Kano. Da safiyar wannan rana, a daidai lokacin da ake ci gaba da hada-hadar mai da aka kai a wurin, kamar yadda kuke gani. Inda rahotanni suka tabbatar da cewar wurin gareji ne da ke bakin titi da ake gudanar da hada-hadar bakin mai, wanda kuma wannan gobara ta afka a wajen. Bayan tashin gobarar ta cinye wurare daban-daban da suka hada da maƙotan gurin, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Inda kuma tashin gobarar ya sanya masu gudanar da aiki a wannan wuri suka gudu, wanda kuma rahotanni suka tabbatar da cewar akwai mutum ɗaya da ake gudanar da wannan aiki da shi a gurin wanda bai kai ga guduwa ba. Wato dai matashi Aminu Holbam, wanda wata majiyar ta tabbatar da cewar shi ne wanda gobarar ta ritsa da shi a wajen. Kuma tuni dai rai ya halinsa bayan ɗauki da hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta kai da kuma mabambantan masu bada agaji daga kamfanoni, wanda daga bisani aka samu kwakulo gawarsa a ciki, kamar yadda idonku yake gane muku. Hakan ta sanya muka tuntuɓi mai magana da yawun hukumar kashe gobara ta jihar Kano, wanda ya tabbatar mana da faruwar al'amarin, sai dai ya bayyana cewar har kawo yanzu suna kan bincike, da zarar sun kammala kuma za su sanar da bayanan. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.